Kuɗi, biloniya, uban masu kuɗi.
Hello? Alhaji Kabiru. Na ce da Allah, maganar da muka yi da kai ɗazu ne a gida, nake cewa da Allah ko zan zo in samu 2000 ne. Haba Alhaji, naira 2000 na ce, ba wani kuɗi na tambaya da yawa ba. To kuma dan na roƙi Alhaji kuma wannan karan sai a mun wulaƙanci. Ba ta biloniya nake ba, da Allah ka aje magana biloniya a gefe, wannan ni da kai ne, ai na gan shi na zo nake tambayar ka. In ba za ka ban baka gaya min mana, kawai ka zo kana nema gaya min magana. Kan na tambayi naira 2000, talauci wasa ne? Kawai da na nemi naira 2000 za ka zo kana gaya min magana banza.
Na ji ka kai kaɗai kana ta ihu. Wai me yake faruwa ne?
Kai ka fi kowa sanin abin da ke faruwa ba. Ni harkar gidan nan ne na kasa gane mata gaba ɗaya. Biloniya ya lalace ba kamar da ba. Da duk weekend za ka ga dala ake ba mu abinci sai wanda muka ga dama, ni ma kyautar kuɗi nake. Amma yanzu gayan nan kullum a jangabe, baya cikin hayyacinsa. Idan ka je ina ya je auro wayansu dare gaja, ya ce wai kwailaye yan shila yan shila ya aura.
Tunda suka haɗu da wannan gayan, ka gane, a America ne ko a Ingila ne ko a China ne ma oho. Gaba ɗaya harkokin biloniya suka lalace. Ina maganar sadaka a gidan nan?
I guess you right. Na yadda da magana ka kuma fa. Tun da wannan mai dan bakin bakin ya zo daga America nan fa muka fara shiga wannan matsala fa. Da oga baya haka. Wani sa'in har nishaɗi muke da shi. Ka san me za a yi? Ka banni da ɗan kutumar uba mu kama shi mu karere shege.
Ka dai babballa shi.
Eh?
Ka babballa shi.
Kai bai shafe ka ba ke.
Ba za ka jefa a rigima. Ina. Allah nake in zauna lafiya ne.
Matsala ku kenan.
Ba zai yiwu ba.
Tun ma zan balla shi.
Ka san waye babansa?
Ina ranar da ubansa. Ni ba sauƙi hana da hanyar neman abinci na ba. In ya kashe, in ya gurgunta buloniya yanzu ba mun ta gayyara ba.
Daga nan har gidan shugaban ƙasa.
Eh?
Daga nan har gidan shugaban ƙasa yana da alfarma.
Eh. Ka ce ubansa gwaska ne.
Tab! Ai cikakken gwaski ne. To cikakke. Kakon ka taɓa wannan yaron ka karya shi, to ba na nan ni.
Kawai yanzu abin da nake ganin ya rage, tunda mai gida yana da ragowar 'yan canji yanzu, mai ƙoƙari kawai mu wanke shi kawai mu ƙara gaba.
Ma ka dai tsakura dai ka san shi, shi ba zuke shi za ka yi duba, sai dai ka tsakura abin da ka tsakura. Ba zai ƙare ba gaba ɗaya wallahi.
Baba. Samu min naira 100 nan da Allah.
Babba ni ma fitowar kenan. Me na yi?
Yanzu naira 100 ma ba za ka ban ba.
To me na yi? Ni ma fitowar kenan na gaya ni yanzu ma abin da zan ci nake nema.
Guys, wanda ya sa na ce mu haɗa nan, domin na ga na fuskanci abin da na gani ku ba ku gani ba, kuma abin da nake hangowa na ga ku ba ku hango ba. A matsayina na shugaban ku, ina so zan gaya muku wani abu kalilan. Ku tsaya ku lura, ku nutsu, ku gani. Tun da muke da wannan bawan Allah, kuɗin mai ma da zai bamu, daloli yake bamu mu je mu sha mai a gidan mai. Amma yau an wayi gari mun fita da shi, mun tsaya muna shan mai a black market. Har ya fito daga mota yana nema ya faɗa da mai sai da mai, wai ya mai kwangi ya rage mai mai a cikin jarka. Mutum mai hali irin wannan, mai dukiya irin wannan, mai rufin asiri irin wannan, mai izza, komai sai dai sa a mas, amma yau yana so ya faɗa da mai mai. Me kuka fuskanta a wannan zaman? To ya kamata mu hankalta. Ku duba yadda yake kiwata mu kamar karnukan Turawa, sai abin da ranmu yake so muke ci. Abincin Hausa ba mu san shi ba, kumbura muke ga munan kamar wannan. Amma ku duba kwanaki yan watanni biyun nan. To billahi lazi da saki rawa ta canja fa, to dole ma kiɗa ya canja. Dalilin zaman nan ba wai mun zauna bane kawai mu zo mu ta yin abin da za mu zo mu da na sani da ƙarshe. Duk fa wannan aikin da muke yi, ku kun san ƙarshen mu, ba wai dan halinsa muke bin sa, don kuɗinsa kuma. To amma na ga ku duk kun zauna kun yi shiru, ba kwa fuskantar komai. Wannan zaman ba za mu tashi daga wannan zaman ba sai mun gano bakin zaren. Ya zama dole mu san mafita. Me kuka gani?
Wa gaskiya ne, ni ka taɓa min inda yake mun gaggai. Don a gaskiya yadda tafiyar take, ya ga kuɗi sun surutu muna gani, amma shi kansa ba ya iya taɓa kuɗin.
Shi ne.
Don ni kaina abin ya fara ban tsoro. Dama jira nake a ɗan ɗada magana, amma ina ganin kamar san ba aka masa. Amma mutumin da yake da izza, yake son ya yi facaka, ya yi fariya, ya watso mana kuɗi, ya yi bishasha, amma yau shi kansa tsoron taɓa kuɗinsa yake ji. Gaskiya na yarda da maganar ka, maganar ka abin dubawa ce.
Badala baraza ya ana harkar nan kana ji kana wani.
Shi ne tun da muna magana kana magana da Allah ka aje wayan nan.
Wulakanci ne wannan. Ya mana wannan hali kamar wannan magana ka.
Kai sai ka ce bai dame ka ba mu.
Allah da ya guci ba ni. To ku zaman me muke a gidan nan? Zaman kuɗi ba muke yi.
Ni abin da yake bani haushi shine wani bakin tuwo da ake kawo mana, ba shi da daɗi kuma ba na ƙoshi.
Haka ne, ka ja tuwo da safe, ka ja tuwo da rana, ka ja tuwo da daddare. Mugu gaskiya ne, muna dukan dawa ba shakka.
Hello guys. An zo gurin. Listen to me. Ina da mafita idan za a iya bi. Way hanyar da kowa zai tsira. Babu wani abu, babu amfani da zama da mai kuɗi face in ba za a samu ba. Bai da amfani ka zauna da mai kuɗi face idan ba za ka ƙara da shi ba.
Don't talk too much, ba mu
Look, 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 look.
Kuma tso mana.
Abin da nake so ka fahimta a nan shine duk lokacin da aka ce ya fita.
Ya Jamila, already kuna park din ne? Kaga, look my guy, ni ba na son matan da za su dumama mu. It's better we got some waɗanda za mu dumama. Eh?
Su me suke so? Ai it's okay, za mu iya zuwa mai spoiling ɗinsu, amma ka gane ba na son waɗanda za su ja mana kuɗi da yawa. Ka san irin situation ɗin da nake ciki. This my big bro is changing, kuma ni na kasa gane what is going on with him. So I have less cash in me. Okay. So su nawa ne kenan? Da gaske? You know abin da za a yi? Keep the big one for me. Kai sai ka ɗau the small one ɗin. Ka san babban goro sai magogin ƙarfe. Na fi son duk inda na juya in ga an juyo. Eh? Ba na son da zan juya in ji iska kawai na wuce shiwu.
This is the first time na haɗu. And I'm very glad. Na ji daɗin haɗuwar da ke. Tun da ya zama farkon haɗuwa, zan so ki gaya min labarin ki.
Labari na ba wani abubuwan ne mai yawa ba. Kawai abin da zan iya gaya ma, I think ka san sunana Muslimat. And kuma I'm in University of Nigeria. So, that's what I can tell you.
Muslimat, na ji. Yanzu a ina ke zama?
A hostel ne ke zama.
Hostel?
To, ya zan yi?
Kamar ke a hostel?
Ya zan yi? Ai kuɗin ne babu, shi yasa mu ma muke neman kuɗin da za mu zauna off campus.
To, shi kenan, shi kenan, na yarda. Nawa ne kuɗin gida in za a same shi a wajen campus?
Bai zai fi 300,000 ba.
300,000? To, kin ce akwai tuition fee?
Yeah.
Nawa ne shi kuma?
Shi ma 200,000 ne.
Gaba ɗaya nawa kenan?
500,000.
Zan iya biya? Za ki ji daɗi idan na biya?
Zan ji daɗi mana.
To, gidan da nake so ki zauna, ba na son ki zauna a gidan da yake na 300,000. Ina son in samu miki gida wanda a GRA wanda zan iya biyan 1.5.
I'm very glad.
I just want to spoil you a little. No, sanin irin mu jin daɗi ne. Gare mu sanin irin ku martaba ne. So, I will treat you like a queen. Ba ni son duk wani abu da zai zo ya ɗaga miki hankali, sai dai ki dinga jin kukayen tsuntsaye, kukan ɗawisu, kukan jimina. This is all I want. Huh? Ni dai abin da nake so, ba na son in ga kawai wani ya san ki ko kuma ki samu ki dinga kula wani.
Ba matsala. Na ƙaramin ba.
Kin yarda da wannan?
Na yarda, ba matsala.
Jin daɗin amincewarki. Yanzu why not mu ɗan je shopping?
Ba
Mu fita yawo mu ɗan yi shopping ko? Ba damuwa?
Ba damuwa. Kaga ya maganar kuɗin da muka yi da kai. Nawa? Haba baby na, 500,000 ai yayi kaɗan. Kai da muka yi maganar 1 million amma ka kawo 500,000, a gaskiya. Eh? 1 million din da zai yi, amma 500,000 ka san kuɗin rent da za mu biya fa. Kuɗin mu yayi due. Haba. Kuma da kuɗin da na gaya maka da shi za mu renew ɗin rent ɗin mu. So kake a fita da mu? 1 million din da ya zai fi. Haba. Ina kenan, na gode ba na ji da ai sai yanzu kake magana. 1 million ɗin dai. Haba haba, ai na ji daɗi. Ka gani kana kawo yanzu za mu je mu biya rent ɗin mu kawai kale kwance. Ok, mai magana an jima.
Me haka? Kina ta wani tsalle-tsalle. Ku wai in tambaye ki, kun nace ma wannan runs ɗin kullum sai runs runs runs. Ya kamata ki tsaya ki tunani mun girma wannan runs ɗin.
Dakata malama, wai tsaya ma ki ji. Me kike nufi ne? Yanzu kina nufin in bar kuɗin mu kwashe kayan mu mu koma hostel ko kin fi so hakan? A an kin fi so haka ki faɗa, ki yi magana mana. Yanzu in ba wannan rent ɗin ba ina zan samu 1 million har zan biya kuɗin rent ɗin mu? Ki ma kin san kuɗin rent ɗin nan is due. Yayi due, in ban karɓa 1 million ba in biya, yaushe kike so, ina kike so mu samu kuɗin?
Amma ina zuwa in tambaye ki, gori kike mu? Kin san cewa na biya kuɗin gidan nan ya fi inda ke kike tunani. Sannan kin san a lokacin da nake Zulaihat.
Da kenan.
Na wuce nan duk abin da kike so, kin san a da gadon nan kuɗaɗe ne suke kai.
Ƙawata, kin yi magana kin ce a da. Yanzu ba da bai ne ba. Kin ga da yanzu kuɗin yayan ya ƙone. Kin gane? Sai ki yi a hankali, ki yi shiru kawai. Mu yi yanda muka gan dama ko?
To ai ba gobara ba ne ya kama gidan. Kawai shi yayan namu ne baya sake mana kamar yadda ya saba.
Duk me bambanci da ya ƙone da bai sake ba? They are all the same. Ƙawata, kin ga bari in karɓi wannan 1 million ɗin mu biya kuɗin rent ɗin, ni ba zan iya koma hostel ba, kuma kin ga hakan ya fi miki. Kin gane?
Amma kin san a lokacin da nake da opportunity ba kya mun wannan magana har ki tsaya mun a tsaye.
Ƙawata, ki yi haƙuri. Ai 1 million ɗin nan, kin ga runs ɗin nan yayi 1 million ɗin nan na karɓa zan biya kuɗin rent, don't worry, kin gane? Bari mu biya wannan kuɗin, kin ga runs ɗin nan ba zan daina ba.
So ya maganar liket ɗin test ɗin nan da za mu yi gobe?
Ƙawata, ai kin zo gonan mu. Oho, ke ma kina so ki fara karɓar leakage ɗin ne?
Ba dole ba, kin ji talauci ta min katutu a cikin zuciyata. Gaba ɗaya komai in na sa sai ki ga yana fita. So, na san ke kaɗai za ki yi assistant ɗina more than wa'innan friends ɗin.
Aiki da ma ai wannan ƙarama yaki na da kin gane?
Shi yasa ba zan iya zama baki ba saboda talent ɗin.
Ƙawata kenan. I love you.
So me ke kitchen ɗin ne gaba ɗaya na kasa shiga.
Sai dai kawai ki bari mu fita. Kin gane? Restaurant.
Thanks so much.
La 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 la. Ina ta tunani.
Menene sake tunani, 'yan mata?
Biloni biloni, soyayyar ka ta kiɗima ni, ta shiga zuci ta yi mini rauni, dare da rana ban da sukuni, sai na ganka ga ka faga.
Sannan hankali zai kwanta. Ki daina tunani. Ba ɓoyewa gashi da